Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Gombe ta wallafa. Ayi sauraro lafiya. Abinda ya ƙara jan hankalin wannan karon shine yadda marubucin yake faɗin wasu halayen da kwatankwacin tamkar irin nasa. Marubucin na rubuta tamkar ya san shi da tunani irin nasa da husbin ɗinsa da kalmar soyayya, irin yadda yake son rayuwarsa ta kasance shi da masoyiyarsa, irin yadda yake so rayuwarsa ta kasance, irin matsalolin da yake fuskanta a halin yanzu, irin rayuwar da aure da yake so yayi da Farida. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Tunda Dini ya dawo daga masallaci bayan sallar isha'i, ya zura wa littafin nan Misbaha ido wanda Farida tayi wurgi da shi. Labarin ya taɓa zuciyarsa da tunaninsa. Yana son ya san ya aka ƙare, amma kuma alƙawarin da yayi da haka na Farida na gaba da wannan lamarin. Ya sa hannu ɗauki littafin, ya sa shaida inda ya tsaya, ya rufe yana kallon littafin har ya sa shi cikin wata ƙaramar durowa ya rufe, yana tunanin kalmar nan na sanya shauƙi. Anya kuwa gaskiya haka bai yiwu ba, gashi shi yakan gazgata, shi dai ya gazgata. Duk wani labarin Misbaha yana yaƙin duk abinda ya faɗa yana iya faruwa, yana ma faruwa, yana gani. To amma wannan karon yana da ja, saboda bai taɓa yarda shauƙi zai canza ba, musamman ma shauƙi irin nasa, shauƙin gaskiya, shauƙin da ya jima yana ganin shi mai ƙarfi da tushen rushe shi abu ne da bazai yiwu ba, balle a kai ga canji. Nan yayi saurin canza tunani, ya ɗauko littafin sa yana karantawa, amma fa karatun ya yi Musbaha abinda yake tunawa sai littafin. Tuni haushin kansa ya kama shi, yama za a yi ya bari haka ta faru da shi. Zuciyarsa yaji tana zafi. Dini akwai ƴar banzar zuciya. Tuni yaji tana hawa hawa, rufe ido yayi yana addu'o'i cikin zuciyarsa, sannan yayi saurin miƙewa ya bar sitting room ɗin, ya nufi cikin ɗakinsa, ya ɗauko laptop ɗinsa yana kallon hotunan Farida yana murmushi. Wasu hotuna nata ne tun tana jaririya, wasu kuma tana yarinya, wasu kuma suna tare tun suna yara har zuwa girman su. Waya ya ɗauko ya buga mata, ta ɗauka tana murmushi tare da kashe murya, tana masa irin kalaman soyayyar da yake matuƙar so, wanda suka ƙara haukata zuciyarsa da soyayyarta. Lumshe ido kawai yayi yana jin ƙaunarta na bin jikinsa, yana ratsawa tare da hangen su suna gudanar da wata rayuwar aure mai tabbatar da tsantsar so da ƙauna tare da farin ciki marar iyaka. Bayan sun gama, ya shiga turawa Misbaha labarinsa kamar yadda ya saba ta email ɗinsa, yana yaba shauƙin ɗinsa da kuma information ɗinsa akan soyayyar da sai dai rayuwarsa da irin tunaninsa da hangensa, har ma yayi channel ɗinsa saboda labarinsa da ya rubuta na hange of com. Duk da Misbaha bai taɓa bashi amsa email ɗinsa ba, sai ya fara rubuta masa, saboda ya san ba dole ne sai ya karanta ba, kuma in ya karanta ɗin ma ba dole ne ya bashi amsa ba. Irin su Misbaha dole za su yi jan kai da son kai da jin da miskilanci da duk dai littattafansa yana nuna illar girman kai, da kuwa Allah ke bada baiwa ba ɗaukaka ba. Mutum zai yi taƙama da shi, in ya ga dama zai iya ƙwacewa dare ɗaya, wanda a wannan lokaci mu'amalarsa da mutane ne zai iya taimaka masa. Sai Allah ya sa da ya sa akwai mutanen da yawa da suke da bambanci da rubutunsa. Ranshi amsar da Misbaha ya masa bai dame shi ba ko ya bashi mamaki ba, saboda daman ya sace haka daga gare shi, ya sha amsa tambayoyin amma shiru. Don haka wannan karon ma yana gama tura masa email ɗin ya rufe. Da ƙyar ya samu karatu ya fara shiga, yana fahimtar kaɗan kaɗan har bacci ya ɗauke shi. Dini matashin saurayi ne da dogon baƙin kyakkyawan gashi, ba kansa zai sa ka so shi ba sai halayensa, yana da shegen shiga zuci. Matashi ne da yake kula da addininsa sosai, ya yarda da cewa Allah zai taimake shi a rayuwarsa, zai cika masa burinsa na samun mace saliha kamar ta gari, kamila ta gari. Bayan bautar Ubangiji da biyayya ga iyaye, Dini bashi da wani burin da ya wuce yayi aure, rayuwar Cikin aure da yadda ya tsara zai iya sha rayuwa ce mai cike da soyayya da kuma ibada irin wadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi da matansa. Don haka kullum addu'arsa bai wuce Allah ya cika masa wannan burin nasa tare da Farida. Duk wani abun da yake fata da so da tunanin mace da to Farida na da shi, ga kuma soyayya da suke juna mai tsantsar, wanda wannan shi zai taimake su su gina irin rayuwa aure da suke da buri. Saboda idan akwai soyayya da ƙauna, to gaskiya an iya jure dukkanin wani tsantsar da jarabawar rayuwa. Duk da ƙarancin shekaru irin na Dini, shi dai auren nan yake so, bashi da wani dogon buri sai ya ƙara girma, yayi dogon karatu da kuɗi, ya mallaki abin duniya kafin yayi aure. Saboda a fannin sa a rayuwarsa a hannunsa take, ba ya so ta Allah ta kasance kansa ba tare da ya cika burinsa ba. Hakanan fa ɓangaren Farida, tuni tayi wayo, ta girma, ta san kanta. To Dini shine abokinta kuma masoyinta, bata sauraron wani namiji balle ta bashi fuskar soyayya. Asali ma dai tuni kafin wani ya tunkare ta da labarin soyayya ta shaƙuwar su da Dini zai riske shi. Ga ta mace mai kyau da tsari, ga tarbiyya, abin so da sha'awar kowane namiji. Sai dai fa nan ganin bari, saboda ita jinta take yi tamkar matar Dini. Bambancin ta dai matar aure kaɗan ne, saboda a tunaninta tsayawa ma tayi magana da wani namiji tamkar ta ci amanar Dini ne. Kwance tashi Dini ya tattara ya koma Zaria suka fara jarabawa. Hakanan ta ɓangaren Farida ma suna jarabawar gama. Haka yasa suka yi nisa da juna. Hakan nan yawan mu'amalar su ya ragu saboda karatu da kuma karance-karance. Sai dai duk da haka rana bata fitowa ta faɗi ba tare da sun yi magana da juna ba na tsawon lokaci, tare da mafarkin tsayawa rayuwarsu ta tare. Dini ya riga ta gama jarabawa, don haka ya tattara ya dawo gida tare da shirin tsare-tsare yadda auren zai kasance. Yana karatu, sannan wani lokaci yana zuwa gidan su Farida suna karatu tare, yana koya mata abin da bata gane ba. Hakanan yana mahaifiyarsa da ta fara yi wa mahaifinsa maganar aurensa da Farida. Tamkar dai takan yi murmushi tace, "Kar ka damu, mahaifinka zai maka komai, farin cikin ka shine nasu." Haka yasa hankalin kwance tare da alƙawarin dagewa yayi duk abin da mahaifinsa yake so don ya faranta masa, koda zai iya abin da ranshi baya so, don ya yarda farin cikin mahaifin shine samun nutsuwarsa da kwanciyar hankalinsa. Farida Farida ta ji muryar ƙaninta na ƙwalla mata kira. Hara sai tayi, "Meye ne?" Tana kwance daga kan gado rungume da hoton Dini yayin da take magana da shi a waya. Ko minti 10 cikakku ba su yi ba da rabuwa ba, abin da ta tsana irin ta maganta da shi a katse ta. Ganin hararar da ta amsa ya ƙanin nata suna Yusuf shima ya turo baki, "Meye kike hararata? Ai nima Abba ne ya aiko ni in kira ki, in ba zaki zo ba sai in je in faɗa masa kina waya baki da lokacin amsa kiransa." "A'a, zo Yusuf, tsaya, yi haƙuri, bazan sake hararar ka ba, ka ce masa ina zuwa." Hararar ta yayi ya wuce. "Kinyi sa'a, da kinga sharri." Nan fa ya fice, ita kuma ta miƙe da sauri. Ta ɓangaren Dini waya yana tsokanar ta, "Ki ce wa Abba kina biyayya ga miji ne, kina faranta masa rai, kina amsa hira mai daɗi. Yana jin muryarta mai daɗi yana ratsa jikinsa, kina samun lada." "Eh sosai, zan faɗa masa, in ya zo min faɗa sai in tattaro ka har da kai ya haɗa." Ba komai ya ɓata amsa. "Ai daman daɗi da wuya muna alƙawari raba shi ne." Tayi murmushi, "Zan ɗauki wayar, ka ɗauki daɗi." "A ina zan ɗauka waya? Ke dai ki ɗauki ki daɗe, ni dai a'a," ta faɗa cikin muryar shagwaɓa. "Kin ganki ko kin fara kashe min jiki da shagwaɓar ki nan ko? Yanzu tunanin ki sai ya fitine ni ya hana ni sakat." Tayi dariya. "A haka dai kake so tunanin ni kaɗai ya fitini zuciyarka?" Farida ta sake jin muryar mahaifinta, da sauri ta katse wayar ta fita da gudu tace, "Gani nan zuwa Umma, ina baban baya nan ne?" Yayi to maza ki sauri, abban ku na son magana da ke tun ɗazu. "To Umma." Nan fa nan ta nufi falon nasa, zuciyarta cike da tunanin kiran ke mata haka. Ganin saurin.
Yayukan mata ya sa gabanta ya faɗi, dole akwai magana Abba zai mata. Ta nemi guri ta zauna sannan ta gaishe shi tare da faɗin, "Abba, gani." Ya kalle ta ya ce, "Na kira 'yan uwanki ne masu maganar aure kamar yadda kika san al'adar gidan nan, kuma ga sakandare kun gama secondary school nake auren ku, to alhamdulillah lokaci yayi. Uwarki ko wacce ta faɗa min zaɓin ta, kuma na ce su turo iyayensu, amma zan yi bincike in mun daidaita sai aure. Don haka kema nake son ki faɗa mini naki zaɓin in baki damar, to sai ni in zaɓar miki." Kanta a sunkuye zuciyarta taji tana harbawa. Allah ya sa mata ido alama ita yake ba ta ɗaga kai ba tace, "Abba, Dini ne muke yin maganar aure da shi." Daman haka yake zancen zai ji, sai dai saboda sanin su tare da kuma yadda ta faɗa masa, sai dai zai so jin haka daga bakin ta. Ya gyara zama ya kalle ta ya ce, "Dini, Dini ɗan gidan maƙwabcin mu ko?" Ta amsa eh. Yace, "To kamar yadda na faɗa 'yan uwanki, kema ki faɗa masa ya turo mahaifinsa in har auren ki zan yi da gaske. Yaro ne da aka haifa shi a idona, na san iyayensa, na san halayensa, don haka bani da buƙatar bincike a kansa illa maganar aure. Ku tashi ku je, daman magana kenan." Nan suka miƙe duka suka fita. Farida ta tsinci kanta cikin wani yanayi da bata taɓa shiga ba, ta rasa wane irin abu take ji a zuciyarta da jikinta. Fargaba ne, farin ciki ne, ɗoki ne, ko aure ne? Ta fa rasa ina me take ji, sai dai tabbas jikinta ya mutu murus saɓanin abin da Abba ya faɗa mata. Jikinta ba ƙwari ta ɗau waya ta latsa sunan Dini ta sa a kunne, sai dai wayar tayi ringing har ta gaji. Ba a daidai wannan lokaci Dini na zaune gaban mahaifinsa, ransa a ɓace, yana ta masa faɗa saboda sake faɗuwar jarabawarsa da yayi wannan karon. Ya jima bai ga mahaifinsa cikin ɓacin rai ba, shi dai kansa sunkuya yana bashi haƙuri saboda shima bai ji daɗin hakan ba. "Baba, kayi haƙuri, na yi iya ƙoƙari na, iyakar iyawata, amma har yanzu Allah bai sa na kai ga nasara ba. Wannan ka kira ƙoƙari?" Baban ya faɗa a fusace. "Ai mai ƙoƙari baya gazawa, har kar ka ɗauki za mu shirya muddin kana wasa da karatu. In har baka min yadda na so ba, kar ka zata zan taɓa ba maka yadda kake so." Nan ya miƙe ya fita ya bar shi a wurin. Hankalinsa ya tashi matuƙa, haka nan ransa yayi mummunan ɓaci, yaji wani irin zuciya da ɓacin rai ta taso masa. Rufe ido yayi yana addu'ar samun sauƙin abin da yake ji. Wai har yaushe zan su dinga samun rashin fahimta da mahaifinsa? Sam ya ƙi fahimtarsa, ƙara ƙoƙarinsa, ya maƙale a jiki biyu, ya kasa gaba ya kasa baya. Tabbas in ya sake faɗuwa korarsa za a yi. Zuciyarsa da ƙwaƙwalwarsa suka cushe da tunani irin ta rasa me ke masa daɗi. Mahaifiyarsa ce ta shigo ta bashi baki ta lallashi tare da kalamai masu kwantar da sa zuciyarsa tayi sanyi kaɗan, sannan zai yi masa godiya ya miƙe ya shiga cikin gida. A nan ya ci karo da tarin kiran Farida a waya, sai bai taɓa lokaci ba ya kira ta ɗauka. Cikin muryar shagwaɓa tace, "Na yi fushi, afuwa my darling." Ya faɗa cikin muryar lallashi. "Dini, me kake damun ka? Naji muryarka kana cikin damuwa." "Akwai Farida, yau ma kamar kullum samu nasarar jarabawa ta ba, ban ji daɗi ba. Ba haka na ɓatawa ba rai ba, dukkanin wani tsammani na yana ga samun nasara ta." Muryar ƙasa tace, "Nima ban ji daɗi ba Dini, wannan karon na ji ciwon abin fiye da kai baba da baba." "Farida, kalamanki suna razana ni. Yau ce rana ta farko da na ji kin nuna damuwarki akan rashin nasarata. Na zata kin fahimce ni, kin san matsalata na rashin fahimtar karatun da nake, amma duk da haka ina dagewa don ganin na cimma burin baba da kuma burin kasancewa tare da ke." "Na sani Dini," ta bashi amsa murya ƙasa-ƙasa tace, Kai min rashin fahimta, nima na nuna damuwata ne ba don gazawarka ba, sai don na kasancewar mu tare. Tunda dai bakin ka kace idan kace babanka yayi alƙawarin maka duk wani abin da ka nema to kake buƙata, tabbas da ka nasara ya zo da dai lokacin da muke da neman biyan buƙata. Dini, Abba na ya mana maganar aure yau, ka riga da ka san Abba muna gama sakandare yake aurar da mu, kuma ka san tsantsiyar ra'ayi irin nasa ba mai canza masa. Wannan aƙidar gidanmu ne, na ban isa in canza.
Ba. Dini, ka san kai ne rayuwata, bazan iya koda tunanin rayuwa da wani ɗa namiji ba Dini ba. Abba ya ce ka turo min Abba, Baba ya ƙi fa. Ba zai ƙi ba Farida, saboda Baba na so na kuma zan nuna masa in baya son sa auren min Farida. Tuni muryarsa ta canza. Farida, kin min alƙawarin ba za ki rabu da ni ba duk rintsi, ba za ki auri wani ba. Farida, ban san ya zan yi rayuwa da ke ba. Dini, nima ba zan iya rayuwa da wani ba sai dai nutsuwarka da lafiyata sai ina tare da kai Dini na. Cikin muryar damuwa ya ce, Farida, muna tare duk rintsi, ba za mu rabu ba. Zan faɗa wa Abba zai zo nema min auren ki wurin abbanki. Kai min alƙawarin Dini. Nayi alƙawari Farida, ya bata amsa. Nan suka yi ta bawa juna ƙwarin gwiwa tare da ƙaunar juna, sannan suka yi sallama. Wannan tsoro da shi ne Dini ke kwana yana tashi, tsoron rasa Farida yana fusgar shi saboda sanin halin mahaifinsa da na Farida. Duk suna tare da ni kan ra'ayinsu da tsarin su, ba wanda ya isa ya canza musu. Sai dai yakan ɗan ji sanyi ya tuna wani irin soyayya da mahaifinsa ke masa zai aura masa Farida don farin cikinsa. Sannan a tunaninsa daga shi har Farida ba su da wani dogon buri, ɗakin su da ya ishe su rayuwa kafin su kai ga inda za su. Suna gama waya bai ɓata lokaci ba ya nufi ɗakin mahaifiyarsa, sai kai tsaye ya labarta mata abin da ke ciki. Ya san sunkuyar gabanta shiru yana sauraron amsar da yayi da ita kuwa ta jima tana jinjina magana a ranta. Tabbas ta san abu ne mai wuya gaske, sai dai fa ta san irin tarin soyayyar da Farida ke Dini, ƙarfin soyayyar su yana wuce raba su, wani wuce tsantsar ra'ayi da aƙida irin na iyayensu. Dole ne ɗaya zai sako, ko mahaifinsa ko nata. Raba Dini da Farida sai Allah. Maman Dini. Dini ya katse mata tunani ya kalle ta, tunanin me kike, ko akwai matsala ne? Tayi amsar murmushi tare da girgiza kai tace, ba wani matsala insha Allahu, anjima in ya shigo zan amsa maganar ka, kar ka damu. Ya sake kallon ta cikin fuskar damuwa ya ce, mama, bazan samu matsala ba ko? Tayi masa dariya, Dini kenan, ba za a samu ba insha Allahu, komai zai tafi da dai ba kai kaɗai ke son Farida ba, nima ina son ta. Murmushi yayi ya sunkuyar da kai ya fita zuciyarsa sai cike da murna. Tun fitarsa mama ta shiga cikin damuwa da maganar zuci, ta san dole akwai rigima a tsakanin Dini da mahaifinsa. Cigaba da addu'a Allah ya kawo musu abin cikin sauƙi. Cikin sauƙi. Daga Dini har mahaifinsa sun kasance cikin zumuɗi da tunanin me zai faru har dawowar mahaifinsa. Jin dawowar mahaifin nasa yasa ya ji bugun zuciyarsa ya ƙaru, ya dinga safa da Marwa tsakar ɗaki, bai yi yunƙurin fita ba, yana jira har sai an buƙaci ya je. Yadda Dini ke cikin tunani da fargaba, haka Farida ma ta kasance tana sauraron Dini. Bayan Alhaji Umar, wato mahaifin Dini, ya gama duk wani abin da ya saba na al'adarsa, in ya dawo ya zauna a falon Hajiya Aisha da maganar Dini. Alhaji, magana za mu yi, ta faɗa tana kallon sa. Haka yasa ya juyo yana maida hankalinsa gare ta tare da tattare hankalinsa a kanta ya ce, wacece irin magana ko? Ta gyara zama tace, ni fa ni ka taɓa sanin soyayyar Dini da Farida kuwa? Ya kalle ta, ban gane ba. Dini da Farida? Ta girgiza kai, ƙwarai. Nan ta bashi labarin soyayyar su, shaƙuwar su, ta ƙara da cewa yanzu lokaci yayi da mahaifin Farida ke son aurar da ita tare da ƴan uwanta kamar yadda ka sani, shiyasa yaransa na gama sakandare yake aurar da su. Farida ko bata da wani wuce Dini, don haka tayi masa magana ya fito ya turo iyayensa a san da maganar neman aurenta. Shine yayi min magana ya ce in faɗa maka. Haji ya kalle ta cike da mamaki ya ce, haba Hajiya, kike irin wannan magana kamar wata ƙaramar yarinya? Ina son ne kema yara ne, kema sai ki zama yarinya ki biye musu. Dini har guda nawa yake da za a yi auren maganar aurensa? Yaron da karatu ma ba inda ya je, yaron da bai san ciwon kansa ba shine za a nema wa aure ɗan uwansa ne? Yaushe aka yi maganar aurensa wanda ya girman masa komai balle shi da maganar Shamsu ma kike min sai in saurare ki, amma Dini ai ko ina da ƴan ban aurawa yaron irin Dini, yaron da yaƙi karatu ya kasa maida hankali akan rayuwarsa ya san me yake sha. Shekarun Dini nawa ne kike maganar aurensa? Shekarunsa 21, yaron da bai san ciwon kansa ba balle har a ɗora masa na wata.
Baba, addini ya hana ɗan shekara 21 ayi aure? Muryar Dini suka ji tana tsaye daga ƙofa. Ya ƙaraso cikin falon hankalinsa a tashe. In akwai abin da ke ɗagawa Dini hankali bai wuce a ce za a rasa Farida ba. Ya durƙusa gaban mahaifinsa idonsa jawur, hankalinsa bai yi jikinsa. Baba, addini bai hana aure ba, asali ma addini ya halatta min yin aure a wannan lokacin. Baba, addini bai ce don baka cikin jarabawa makarantar duniya ta boko kar kayi auren. Addini bai ce dole sai kana da gida da mota da abin duniya sannan kayi aure ba. Baba, ka fi min hujja da addini ba da abin duniya ba. Idan zaka ajiye matar, da me zaka ciyar da matar? Mahaifin ya jefa masa tambayar fuska ɗaure saboda ko da bai shirya yi wa Dini aure yanzu ba. Dini ya kalle shi. Baba, ina da mahaifina, yana da arzikin da zai iya riƙe ni da ni da matata har zuwa lokacin da zan girma in ci gaba da riƙe kaina da matata har da kuma ƴaƴana da sauran ƴan uwana. Baba, zama zan yi kayi ta ciyar da ni kana riƙe ni ba. Zan tashi in nema, zan yi karatu, komai zan yi don in kafa kaina. Baba, ka taimaka min, matsayinka na mahaifina, ka dafa min. Baba, ni ɗin ɗan gatan ka ne. Baba, na roƙe ka don Allah kai min wannan gata, aura mini Farida. Baba, bana son in rasa Farida. Baba, idan na rasa Farida na rasa. Baba, mace ta gari yarinya ce mai kamala, mai nutsuwa da addini, mace ce da nake yi wa ƴaƴan kwaɗayin samun uwa kamar ta. Na jima ina ganin soyayya da rayuwa da zan yi da Farida. Baba, bani da wata rayuwa. In har ka rusa mini wannan rayuwar, na rasa ta. Tausayinsa ya kama Hajiya, don haka ita ma ta sa baki tana taya Dini roƙon ransa a ɓace. Sai dai fa Dini yayi abin da zai yi, amma bai isa ya canze wa auren gizo ba. Asali ma ya ɗauki abin nasa yarinta, don haka ya miƙe ya bar musu falon ransa a ɓace ba tare da ya ce musu ƙala ba. Sai haka ya tabbatar musu da cewa ba zai yi wa Dini abin da yake so ba. Lokacin da dama daga yanayinsa suka gane ɗansa, haka ya ƙara rikita Dini, ya bi shi yana roƙonsa gafara, yana roƙonsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai a saurare mu a shiri na gaba.